أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة، وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية، في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين، لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين، ثم لقطعنا منه الوتين، فما منكم من أحد عنه حاجزين، وإنه لتذكرة للمتقين.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake dawowa da mu a wannan kujera na ilimi kamar kan da muka saba yi kowace rana na Lahadi, da fatan Ubangijin Allah zai yi ma rayuwar namu amfani ya kuma sa mu kare lafiya a cikin duniya. Bayan Allah, bayan haka, hawa yau muna cikin aika anin maganganu masu kyawawa zuwa ga matasan bana na wannan zamani, wanda mun yar babban anin taska da aka bamu shine karatu da karantawa. Muka kama wasu ababa da ba shi aka san wannan al'umma da shi ba. Wancan sati mu bayani muka nuna cewa Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ya nemi mu karanta, da ya nemi mu karanta kuma ya ce ba abin da za mu karanta mu yi riban duniya da lahira kamar mu karanta labarin nan da Allah ke son mu karanta, bi mana abin da in mun karanta za mu ci amfaninsa, abin da zai nuna mana Allah, ya kuma nuna mana me yasa aka yi mu mutane, ya kuma nuna mana daga mutane kuma ina za mu, me yasa Ubangijin Allah ke kashe mu bayan ya rayar da mu. Wannan shine bayani da muka yi a wancan sati da Ubangijin Allah ya anin ajiye mu. She muka ce a cikin karatu akwai ɗaukaka, she san Allah ya baka iya karatu, kai karatu ka iya yi, to abin da ake bukatan wurinka ka zamo mai kaskatar da kai da ilimi da Ubangijin Allah ya baka. Don koya ilimi ya daga ka, rabbukal akramu, Ubangijinka shi an mai girma, shi an babba. Shi yasa shine mai ilimin ya ware gwargwado ya baka. Shi yasa ilimi na bukatan ka zama mai kaskatar da kai. Ya ce, yasa ya ce iqra, ka karanta. A maurin karanta wannan ka san koya karantawa ya ɗaukaka ka, rabbuka Ubangijinka huwal akram, shine daukakakke. Ashe bayansa kake, shi wannan Allah ba ka gane shi ba, wanda shi a daukakakken nan, shi ya ce maka shi ne wanda ya karantar da alkalami. In ba don shi ba da ba san alkalami balle a karanta. Haka hawa yau kuma bayan wannan kuma shi ce mana allamal insana ma lam ya'lam. Shi Allah ɗaya ɗaya shi kada ne wanda ya karantar da mutum abin da mutum baya sani ba. Shi muka ce shi sa in kana son ka yi ilimin da baka sani ba ko ba sani ba, to ka yi ƙoƙari, ka kai matukan ƙoƙari a wurin karantawanka ababa da Ubangijin Allah ke buƙata, amma ka ji tsoron Allah kuma, don da tsoron Allah, Allah zai baka ilimin da dama baka zata ba. Yasa ce mana wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Mu ji tsoron Allah, sa'annan Allah kuma ya ɗau alkawari muddin ilimi muke nema, in muka saurace shi to zai karantar da mu. Bayan Allah, al'ummar musulmai, akwai wani hadisa da ya faru a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda gaba da Annabi ya doke shi ya rataya makarantarwa, shine Fida'u Asra Badr. Fansha da aka fanshi waɗannan kumusgai da arna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ribansu a yaƙin Badar. Mutum kusan 70 da Annabi ya kamo su a matsayin bayi. Akwai abin da ya faru a wurin nan, abu ne mai kai matuƙar kayatarwa. Haifu kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ya kasance manzo alaihi salatu wassalam yatlubu min al-asir al-mushrik an yafdiya nafsahu bi ta'limi asharatin min al-muslimin al-qira'ati wal kitaba. Annabi da aka tara mai bayin nan na waɗanda aka ribance su na Qurayshawan Makka, domin Annabi ya san su masu ilimi ne, sun iya rubutu suka iya karantawa.
Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya zamo bawa duka yana son ya fanshi kansa gabarin bayintaka a hannunmu mu musulmai, to ya je ya fidda yara 10 cikin yaran sahabbai, ya karantar da su su iya karatu. In suka iya karatu, ya kuma karantar da su su iya rubutu. In suka iya rubutu suka kare, to shi kenan lokacin nan ya zamo da, ya fita ƙarƙashin kaunin shi bawa, ya zamo da, ba wanda zai masa wani abu kuma. Wa bizati fi dhalika zaman alladhi intashara fi al-ummiyya. Ka duba wannan lokaci, she ilimi bai da value, amma tare da shi duba abin da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Alhalin abin da ke da value lokacin shine sabar zukanci. Shi yasa zukayen ke da yawa, su kuma an sarakai, su kuma an manya, shi yasa she suna da daraja sosai. Tare da jahilai ne, tare da ba iya karantawa, shi yasa mai karantawa a cikinsu bai da wani daraja. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ya san karantawa ya yi riba mai yawa gaba, she ya bar aka anin doki waɗannan bayu cewa su zo su karantar da anin yaran sahabban Madina. In suka karantar da su, to an ‘yanta su kenan. Alhalin ka kumanta, musulmai sababiyan yaƙin Badar sun je neman tuwo ne, arzikinsu ne da suka bar shi ƙasar Makka, suka yi hijira tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka shiga ƙasar Madina. Da suka kai ƙasar Madina ne suka samu labari Qurayshawa sun je ƙasar Sham a arewacin Saudiya kenan, sun je su yi kasuwanci, kasuwanci ya riba, sun samu kuɗi, sun sawo abinci. Shi Annabi da sabbanta suka dace kamar dama arzikinmu da ke Makka suke lalata da shi don mun hijira, to mu je mu ƙwace wannan arzikin nasu a hanya, in so mu shigo. A wurin ƙwace arzikin kenan shi abin ya juya yaki. Shi yasa da abin ya juya yaki, Allah kuma ya san me yake aikatawa, shi wannan yaki ya zamo babban yaƙin da ƙarancin lokaci aka yi da yaƙin. Domin gabanin yaƙin Badar bai wuci awa 2 ba, amma abin da wannan yaki ya gabatar ya fi yaki da ake yin shi shekaru ba karewa. Shi yasa me ya faru? Ga bayi an samu. Annabi ya ce ku je ku kawo abincin duka da arzikin, asali dama shi suka fita nema, in kuka kawo ku wuce. Shi ce a tun da mun samu wannan ga sun zama mallakanmu, to wani riba ne da za a zama mana future career, ba yanzu ba. Mu bar batun abinci, mu bar batun da mun fita ne don mu kwato su, mu yi abin da zai taimaka mana. Menene wannan abin da zai taimaka? Shine a yi karatu, a yi karantarwa. Shi kenan shi aka dace da haka. Alhalin ana neman abinci, shi sahabi ya wayi gari a cikin wannan lokaci an yaqra fi zamanin Rasul kana yuqaddam. Shi sa waɗannan da aka karantar da su suka iya karantawa, shi Annabi ya fara kaddama su, ya fara bar suna zamo manya a cikin sahabbai. Tunda an karantar da ka har ka iya karantawa, komi yarantakanka, shi Annabi ya aje ka matsayin da manya ma ba su da shi. Wannan duka Annabi ya yi ne domin karantawa da rubutu ya yi value a wurinsu, su mai da shi abu mai muhimmanci. Shi yasa in ka dubi misali kamar sahabi da aka ce ma Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, qaddama aw quddima ala kathirin min as-sahaba, an gabatar da shi, aka ba shi shugabanci, aka ba shi kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama ga sahabbai da yawa. Mai yasa aka yaka? Sahabbai suka ce mana wasara mulasiqan li Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zaid ya zama yana kusa kud da kud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda manzon Allah zai yi duka, in ya zauna shi Zaid ya zauna. In manzon Allah ya tashi, Zaid ya tashi. In zai yi tafiya, shi da shi. In yana gida ma, shi da shi. Kana mulasiqan li Rasulillah mulasaqatan shibu da'ima, kamar dai kullum ma ne shi da shi, in ban da barci da kwana. Har lokacin barcin ma yakan iya tarayya da shi. Li'annahu yutqinu al-qira'a wal kitaba. Mai yasa? Don ya iya karantawa, ya iya rubutu. Yasa Annabi ya ja shi ya mande da shi, Annabi ya girmama shi, Annabi ya ɗaukaka shi. Don mu girmama masu karantawa, masu iya rubutu a cikinmu, kamar da sunna ne na manzo alaihi salatu wassalam. In kana son kai kwaikwayo da shi, waɗanda suka yi karatu, to ka ba su hakkinsu kuma ka daraja su, to shakka babu kai ma Allah zai daraja ka don daraja waɗannan mutane. Bayan Allah, har wanga bawan Allah Sahabi mai suna Zaid ibn Thabit, hatta sara katiban lil wahyi, har ya wayi gari yanzu annabi aka zo masa da wahayi, shi ke rubuta wahayin nan. Dan yayi rubutu, da yawan ba su iya rubutu ba. Wa mutarjimar Siriyaniya wal Ibriya, sa'annan yare na Siriyaniyanci yana ji sosai, yaren nan da ke can arewacin Saudi Arabia, shi yana jin yaren, da yaren nan da mutanen Iraq ke yi a lokacin Ibraniya, yana ji waɗannan duka sosai. Wanga ababen ga da yaron ga kai, Zaid ibn Thabit, sahabi mai girma, kun san shekarunsa? Kana umruhu 13 sana. Shekarunsa duka she 13 years ne, shekara 13, amma yana kusanta da manzon Allah ya fi manyan sahabbai, domin yana iya karantawa, don yana iya rubutawa. Nan shi abin ya zama abin ban sha'awa gawa ga dukkan sahabbai, ga dukkan yara, kowa na marmari a yi irin wannan matsayi. Ashe kaga da za ka duba yaro mai 13 years yau, she ka same shi yanzu ke faman barin pieces, yana shiga wani JSS shi. Ashe wannan na nuna maka tare da yarantakan yaran nan duka, ashe lamari ne mai ban sha'awa, annabi ya daraja su don karantarwa kuma da karatu. Shi yasa ya kamata mu ma mu yi wannan matsayi. Don ko sahabi kamar Abi Huraira radiyallahu an, wannan sahabi Ubangijin Allah ya hada shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ba mu labarin kansa, ya ce ina da hadisan manzon Allah 5000 a kaina can, ba abin da ke taba su, kan da na ji shi wurin manzon Allah haka na aje su. In kana neman su yanzu nan shan baka su, da inda ya baka, da inda manzo yake, da inda manzo ya ja, da nufin manzon Allah, da mai yasa ya ce ni ne wanda ke kusa da manzon Allah bisa kan wannan. To shi yake ba mu labarin, faqad qala an nafsi kama jaa fil Bukhari, yayi labarin kansa kamar kan da ya zo cikin Bukhari, ya ce ma min ashabin nabi, babu wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ahadan, wani daya, akthar hadisan anhu minni, yake da hadisi mai yawa ya fi ni, illa fashe mutum guda. Wannan mutum gudan nan ba ya fi ni hadda ba ne, don ni ban iya rubutu ba, ni ina haddacewa ne, amma shi ya fi ni rubutu. Shi yasa wanda zai rubuta da wanda zai haddace, shakka babu mai rubutawa zai tara da yawa. Ya ce ya fi ni ne don ya iya rubutu, amma in dai hadda ba wanda ya kai ni hadisin manzon Allah a kai. Shi yake ce mana, wane ne wannan? Shine Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah dan Amr dan As, wannan sahabi mai girma wanda shine farkon wanda ya shigo mana da musulunci a kasar Afirka nan. Shi yasa duk wani musulmin Afirka duka in kai sallah kai alheri, Amr ibn al-As yana da rabon alheri da ka aikata don shi ya shigo mana da musulunci. To dansa kenan Abi Hurairah ke magana a kansa, ya ce ya kasance ya fi ni hadisai domin ya iya rubutu, amma inda na iya rubutu da karyan shi bai kusawa. Ashe wannan na nuna iya rubutu wani babban daraja ne wanda Allah ya ga dama shi yake ba. Shi yasa kai ma ya kamata kai addu'a Allah ya sa ka cikin waɗanda suka iya rubutu, suka iya kuma karantawa. Kuma kamar da na gabatar, ya ku matasa, lokaci bai wuce ba. Lokaci a ce ya wuce bai wuce ba, hawa yau lokaci na nan, za ka iya neman ilimi kuma ka gane. Muna da manyan mutane sun koyi ilimi, sun kare sam, sun manyanta, sun fi shekara 50, amma da suke ga zaman sun ga yayi kamar wani zaman banza-banza ka, sun kuma je sun rajista na da course suna yi. Mai yasa? Domin su nuna ma duniya kamar ilimi bai da karshe. Misali kamar babban malamin mu, limamin kasan manzo alaihi salatu wassalam, Abdurrahman Hudhaifi, wanga bawan Allah fakihu ne, yayi fikihi ne a kasan Misra, har ya karbi doctor degree PhD sa a ciki. Amma da ya zo zauna banda university manzon Allah, sa'an nan da masallacin manzon Allah, yana gaba wani babban aiki da kai, shi kuma je ya shiga cikin course na biyu, shine ya koyi ya zamo gwani a cikin karatun Kur'ani da muryoyi daban-daban. Tare da yawan shekarunsa abin da yake. Ashe wannan na nuna mana mu kuma ya kamata mu yi irin wannan don mu kare. Doko kamar Yusuf Qaradawi, shugaban malamai ne na duniya, ya manyanta, ya yi shekaru, amma hawa yau Ka gane shi yana daga littafin ga ya karanta don ya fidda wani ilimi, ya rubuta, ya je cikin littafi wannan ya doko ya rubuta. Kullum ya fito muku da sabon ilimi. Me yasa? Don yana cikin neman ilimi, bai kare neman ilimin ba. Ashe wannan na nuna mana cewa ya kamata mu yi jan ido a wurin neman ilimi. Haka shugaba mufti na ƙasar Mauritania ya nemi ilimi har ran da yake mutuwa ma yana neman ilimi. Ashe wannan na nuna mana ilimi abin nema ne, ba ta da ƙarshe, ba ta da yau na sayar da ta, a'a, komin yawancin shekarunka nemi ilimin, Ubangijin Allah zai ɗaukaka ka da abin da ka nema. Sai sa bayan Allah, har sahabbai suka koma ga Allah suna neman ilimi. Amma ba ka nema sanne shi an tambaye ka a kabari, me yasa ba ka karanta Kur'ani ba? Lokaci me za ka ce ma Allah? Bize, bizen me? Ni na sa ka bize ne? Bizen da kai duka gashi ka bar ma 'yan baya, kadan cikinsu za su gode maka, kadan cikinsu za su yabe ka, kadan cikinsu za su san kai mutum ne, kadan cikinsu za su san kayi wahala don su huta. Amma gashi nan suna nan suna hutu, sun manta da kai. To me yasa bizan da ni Allah na sa ka baka yi ba? To shi sa bayan Allah, yaro kankani dan jaririnka, jawo shi ka aje shi, yana karanta kana hansawa. Ko yau cikin kasa-kasai ya yi yawa, akwai kaseti da za ka sa yana karanta kana ansawa a mota, a gida, a daki, kai ma kana ta yi don ka kuɓuta da in an tambaye ka me yasa ba kai karanta Kur'ani ba, ka samu jawabi gaban Allah. Shi yasa bayan Allah, daga nan Annabi alaihi salatu wassalam ya anin sa son karatu da karantawa a cikin zukatan musulmai, da wan suka fi kowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fidda sahabi ya ce, "Je zuwa ga kasan Sham, je zuwa ga kasan Iran, je zuwa ga wannan kasa, ka je ka koyo yarensu." Ya te koyi yaren kuma ya dawo. Ashe wannan na nuna mana ilimi shine shafi da in muka koma muka riƙe shi za mu samu nasara. Lam yakun hadha faqat fi ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Batun karantawa da muka ce Annabi ya bar sahabbai na karatun nan, ba lokacin shi kada ba, inda Annabi ya mutu, hatta lokacin sahabbansa masu girma, su ma ba su yi wasi da karatu ba. Bal fi marahil tarikh, tarihin musulunci gaba ɗaya karatu ne. Fal makatib al islamiyya fi tarikh, har wa yau ba anin libraries da aka yi su duniya masu tarihi masu yawa a duniya ya kai library da musulmai ke da shi a duniya har yau, har ai kiyama. Fada da aka je aka yi daga can Afghanistan, ba komai yasa arna suka je wurin ba, littattafai mu da ke wurin da ilimi da muke da shi a wurin manyanmu ya yi yawa. Suna ga ababen da ke ciki, in ba sun anin tarwatse ma ba za su kare ba. Sun nemi duk wani hanya da za su bi don su bata waɗannan littattafai, su bata waɗannan library nan da muke da shi, sun kasa, domin manyan malamai sun shigar da littattafanmu da iliminmu a cikin kogo ne, cikin tuddai na Afghanistan, ciki suka shigar da shi. Da suka koma sai suka nemi anna na banza, suka anin create wannan Operation Anaconda, suka yi wannan, suka hada, ku je ku duba Google, ba komar ba ne, don su bata mana littattafai da kayan ilimi da muke da shi da ba su da shi. Shi wannan Operation Anaconda da suka yi, albaru ne suka yi shi, mazasi ne suka yi shi, bama-bamai suka yi shi, amma kamar irin babban maciji. Shi suka sa mai sensor. Wannan sensor nan, inda littafi yake da mutum yake, yana jin kanshin shi, yana bi ne, shi halakar da shi. Shi yasa in sun jefa shi cikin rami, ya bi ya halakar da waɗannan ababa duka. Ashe wannan na nuna cewa an mutu an bar mana arziki sosai, shine littattafai kuma da ilimi. Shi yasa an yi fama a ture don mu a gama da mu. Na ga cikin manya-manyan littattafan wanda aka same su, ko ba wai littafi ko addini ko ilimi na shekara ɗaya ba, a'a, kana samun littattafan shekaru ne da yawa, 100 years, 200, 300, 500 years, ana ta amfani da shi a duniya ko ina, she ba irin wannan. Recently, inda ilimin ya saura, wanda she ba wanda zai iya, shine anin littattafanmu da ke kasan nan na Bagdada a kasan Iraq. Shi kuma ne Bush ya je condemn duka, ba komar ba ne. Ku je an target gida, za ku je ku duba gidan da aka dibiya mata bomb, ilimi ne zalla ke zubi a ciki. Shi ne ba wai Saddam aka nema, mutum da aka neman shi, ai yana fita ko yana tafiya, shi a ƙyale shi, yayi tafiya a kamo shi. Suna da jirgin sama na magnet wanda ya iya kama jirgi bai tafiya, yana yawatawa.
Amma shi aka bar shi cikin gidansa, yana wani wuri yana yawo, ana wani wuri kuma ana ta barna. Don asali nufin nan ne ilimi da musulmai ke da shi ya kamata a karye shi. Amma kan su karye ilimin, shi da suka yi translating duk abin da muke da shi zuwa ga ainihin yarensu. Kai suka bi suka gina kansu, domin ababa da suka yi duka in ka koma ka duba karantarwa ne na musulunci, bai da asali, bai da inda ya fito shi da musulunci. Ba taba duniya aka ce idan wani ciwo ya shiga cikin gari, wanda ke cikin garin kada ya fita, wanda ke wajen garin kada ya shiga, ba taba yi ba. Tun kan Annabi Adam, hal Annabi Nuhu, hal Musa, hal Isa, ba taba yi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kada ne wanda ya ce idan ciwo ya shiga gari, ku da ke cikin garin ka ku fita, ku da kuma ke wajen garin ka ku shiga cikin garin. Da anin corona ya zo sakaran jiya ga mai aka yi, haka Wuhan suka yi, sun hana kowa fita, suka hana kowa shiga. Ashe wannan na nunawa ilimi ne asalin ta wurin annabi aka samo shi. Ba je su yi karatu ba, cikin littattafanmu na musulunci suka gani suka yi wannan. Ashe wannan na nuna mana in dai kana son ka sake samun ƙarfi wanda ba irinta, to ka koma ka nemi abin da ake ce ma ainihin ilimi, ka koya, ka gane, ka kore, to Ubangijin Allah ba zai kunyatar da ka ba. Al'umma musulmai, she muna da anin makatib, libraries masu yawa. Bagdada she akwai library da ba irinta a duniya. Bayan wannan she akwai library daga can Kurtuba a kasan nan na anin Spain, da Ishbiliya, da Girnata, waɗanda wuraren da duka kasan Spain ne. Waye shiga da waɗannan ilimi? Baqi ibn Makhlad. Da shi yayi tafiya 5 years, yana tafiyan kasa, zai je ganawa da malaman ilimi, amma dan Spain ne. Inda ya wannan tafiya, inda ya zo nemi ilimi a kasa, tafiyan shi da dawa 18 good years, inda za a koma, bai koma baya, inda ya bar kasan Khalij, ya shiga Afirka, ya je zuwa ga North Africa, littattafai da ya tara bisa kan rakuma da dawakai, ya shiga da su ne kasan Europe. Shi kuma ne wanda ya shiga da waɗannan littattafai cikin Europe, ko musulmi ne. Ya kai waɗanga littattafai, inda ya kai waɗannan mutanen Spain ba san shi ba, har suna musu, suna gadama, mai fito da mai wannan? Shi ce wannan littafin wani ne, Musannaf Ibn Abi Shaiba, wannan littafin anin Imam Ahmad bin Hanbal, wannan Imam Malik, wannan kaza, wannan kaza. Yayi waɗanga ababa duka. A tun ana gadama da shi, har aka zo aka tabbatar lalle kan ya shigo da abin da ba wanda ya taba shigowa kuma zai iya shigo da irinta. Wannan ashe na nuna mana cewa lalle kan musulunci daukakanta na cikin karantawa ne, yasa aka saukar da Qur'ani aka fara da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ashe ba koyu kai ba, kai aikin banza. Shi yasa ina gaya mana mu matasa da yanzu za mu taso mu yi karatu. In mun kasa karatu, to yaranmu da muke da su, mu bar batun karatunsu ya dame mu, ya fi gida da muke ginawa. Shi yasa kuɗaɗen da kake da shi, kashe shi kan yaranka su yi karatun, kada su zama irin kai. In kiyama an ce me yasa ka kasa, sai ka ce da na kasa na karantar da yarana, sai su su kare ka ga barin wahala gaban Allah. Amma kai zero, yaranka zero, to sunan ka wayo. Ba za ka ji daɗin Allah ba, ba za ka zama na ƙwarai ba. Shi yasa a daina, na sai plot nan, na sai wannan nan, ina da gida nan, ina da wannan, bai maka komai don ba naka ba ne. Za ka tani ka bar mu wasu, in Allah ya ga dama su tausaya ma, in bai ga dama ba da matanka da yaranka su mai da ka na banza kutulu. Hatta gini da kai a ce maka koloni, duk wani gini da baba yayi nan shirme a buga yar, duk wani abin da baba ya sai a buga yar. Amma lokacin da yaran ka bar suka zamo masu ilimi, to ka gina gari. To wannan garuruwan nan da ka gina, kowanne ba zai sa a manta da ka ba har ai kiyama. Yau da mun je wazi, muna karatu daga wurin malami da ya tashi ke ba mu labari, ya ce bawan Allah ga Malam Fuad, baban shi Alhaji Abdulkarim, wannan bawan Allah shi ya karɓe shi a matsayinsa malami, shi ya ba shi wuri ya kwana Ankara da ya baro Ejura. Shi yasa yau malamai da almajirai da ya tara duka, sababiyan waɗannan almajirai su yi ƙarfi ya fito ga baban wanga bawan Allah. Kaga ashe da shi malamin da almajiransa da makarantar duka za a tashi kiyaman nan yana cikin mizanin baban bawan Allah ga. Me yasa? Don shi ya riƙe wannan malami ya samu wurin zama. Ashe wannan na nunawa duk abin da ya danganci ilimi kaka yi wasi da shi. In bai baka yi wasi da shi ba, to za ka samu ɗaukaka. Hawa ina ba ku labari, akwai anin mai sunan shi Babban library da aka bar shi a kasan Farisawa shine kasan Iran. Haka kuma Kairawan a Tunus akwai babban library na musulunci. Haka kuma a Cairo akwai babban library a wurin. Haka kuma Damascus kenan a kasan Sham shi ma akwai. Haka Sana'a akwai ainihin babban library a wurin. Haka Trablis nan Libya akwai ainihin babban library. Haka karishen tika-tik akwai manya-manyan library a cikin masallatayyan manzon Allah Makka da Madina, manya-manya, wanda kowane library ababa da ke ciki in an kawo shi Madinan kun ga bai duka. Ilimi ne zalla, almajirai na shiga ciki ne thousands, su je kowa kuma ya zauna. Ka iya kai ko kwana nawa kana ciki kana ta karantawa, kana ganin komi, ka yi alwala ka koma ka karanta. Shi yasa in dai muna son a yi nasara, irin waɗannan filallakinmu da ya saura, kamar wani fili shi saura banza, wai a yi toilet public da shi, a library aka yi, ana tura yara wurin suna koyi. Gidanka da ka gina yi toiletin ka wuri. Amma irin filallakinmu da suka saura, masu iko kuna gina library ne, she a buɗe shi a ba makaranti, yau makarantar nan su shiga, ababa da ba da iko gashi nan zube, batun science ga komi na nan wurin, kayan na'urorin zamani. To wanga shine abin da zai taimaka. In an kai haka to za a samu dace. Akwai Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil shi ya bar Europe ya zama Europe har wa yau muke gani inda ta kai. Me yayi? Asalinsa mutumin Umayya ne. Jika yake ga ainihin Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Wanga khilafa da aka yi lokacin da sarauta zai fita no Umayya, fada ya shiga tsakanin Umayyawa da Abbasiyya. Suka yi fada sosai. Wannan fadan nan da suka yi nan ya kai ana faman kare karishen mutanen Umayya. 'Yan Farisawa, 'yan Abbasiyya ba su son su ga mutumin Umawi guda a duniya. Sai shi wannan bawan Allah kada Allah ya ba shi dama ya cece shi ya gudu. Gudu da ya gudu, ya bi ainihin Furat, can kenan kasa da ruwa da ake bi a shiga Europe, ya gangaro, ya kuma shigo ɓangaren Afirka don ana bin sa ne a kashe. Ya bi ɓangaren Egypt, ya je shiga Girnata, daga wuri ya sallake ruwa ya shiga kasan nan na Spain. To da ya shiga kasan Spain, ya yi fada, ya yaki ainihin fadan kabilu-kabilu da ke cikin garin. Na ga 'yan Ishbiliya, ga 'yan Girnata, ga 'yan wanga, fada ne kuma dukansu musulmai. Ya yi ƙoƙari ya hada dukansu suka zama mutum ɗaya. Farkon abin da zai yi, sai ya ce, ina son kasan Europe ga, kasan Spain ga, ya zama matattaran ilimi wanda ba irinsa a duniya. Haka kuwa aka yi. Duk inda malami ke duka, in ka zo gari da ka shiga kurum, malamai suka ce wan malami ne, kana da gida, kana da biya, kana da komar, bai baka dama ka koma garinka kuma. Sai ya buɗe manya-manyan makarantu. To wannan manya-manyan makarantun ne Europe suka bi kai yau suka yi riban ababa da kuke ganin ga. Duka musulmai suka yi duka. Aiki ne namu. Amma yau da mutane da suka zo, da almajirai da suka zo yau, she lalacinsu ya kai su oho, ba su damu da karantawa ba. Shi yasa in kana Khalij, doki jirgin sama cikin ainihin Khalij da Middle East, za ka fita misali Jidda, ka je zuwa ga Dubai, ko ka je zuwa ga Qatar a Dauha, ko ka je zuwa ga Sana'a. In ka shiga cikin jirgin, she ka ga Larabawan duka sun zama masu cin abinci. Daga ba shi Pepsi, she da a bani Mirinda, she da a bani kaza, shi ne kurum. In ya gaji da ci, she ya buɗe video, yana duba, yana dariya da shi da danwansa. Amma je ka shiga cikin jiragen ainihin Europe, ko ka doki misali America, ka tashi New York, JFK, za ka je zuwa ga ainihin SeaTac daga Seattle, Washington, tafiya kamar awa 9 nan ko 7 a cikin jirgi. Za ka ga bature ya zauna, an ce mai ga ruwa ya ce bai so, a ce ga Pepsi ce bai so. Me yasa? Don ya buɗe littafi yana karantawa, yana son kan jirgi ya sauka ya karanta daga bango zuwa bango. Dole su ci gaba. Shi yasa ka shiga cikin jiragen Turawa ba magana, shurun kake ji. Ba kunna muku la video, la wani surutu, la yawan abinci, a'a, shurun ne. Me yasa? Don kowa ya busy yana karantawa. Amma ka je wurin mu namu, a'a, daga sai gumayya, she dariya, she fira, she yanka selfie, she kaza, kurum ya tashi saya, ya ba wani, duba dolo. Ka hau jirgi ka sauka, she ka yanka hoto ka gwada mawa. Kauyanci ne kurum. Amma da ka shiga ka zauna, she ka buɗe ko da ainihin Kur'ani mai ƙarami, she ka fara karanta Amma Yatasa'aluna. Shakka babu za ka ci gaba. Don mu dukkan mu nan kowa na da karatu gwargwado. Tunda matsayinka musulmi, Ko da surori uku gare ka, kul huwallahu ahad, birabbil falaq, birabbin nas, she ka buɗe kana karanta su kan jirgi ya sauka Tamale, wallahi lada da zaka samu yafi duk abin da zaka je ka yi shi a Tamale wurin Allah. Amma duka ba shi ba ne, wani abu ne daban. Shi a ta yi ana share lokaci, wannan ko ba zai taimaka mana ba. Wa ma'a kulli hadha at-tarikh wa kullu hadhihi al-qima, illa anna wa lil asaf ash-shadid fa inna ummat al-islam al-an tu'ani min ummiyatin shadida. Tare da mu ke da library manya a duniya da ba irinsu, amma mu yau kuma ke cikin abin ban tausayi. Mu ne wayanda muke da tausayi, domin ba mu karantawa ya bar an koma baya. Ya bar an koma baya, dukkan komawa baya. Duba misali ɓangaren Turawan mun ga, in ka je wurinsu har kana neman ilimi, har suka ga kaman kai iliminka ya fi na yaransu, to karyanka, sai dai su bar ka zamo dan garin dole. Ko kana so ko baka so, sun bar ka zamo dan garin dole. Amma je gasashenmu na Larabawa, tun baka kare karatu ba za a fara koranka. Kana nan kana karatunka, ka kusa karewa, ɗakin da aka baka sai ga an kawo note an manna, kuna cikin exams. Yanzu ɗakin nan bai zamo naka ba. Ran da zaka kare test nan, wannan rana nan an tunce maka ka kare. Shi yasa kana test duka kuma kana faman kwashe kaya zaka bar gari. To shi yasa ba za a samu ci gaba ba. Wannan shine anin cikas da ke kashin mu a matsayin mu musulmai yau. Shi yasa bayan Allah, dusturin mu gaba da shine iqra, karanta. Shine power mu. In dai muka riƙe shi da gaskiya, to Allah zai kara mana. Amma ba mu riƙe shi da gaskiya ba, Allah zai kaskatar da mu kuma ya zuba mu a kasa. Nisba na anin ummiya da ke cikin mu gaba ɗayan mu, muna da mutane, in ka kasa musulman duniya 2 point something billion nan, 37% duka ciki ba su san A ba ko ba su san alif ba. Ba su san A ba ko ba su san alif ba. Alhalin sauran al'ummun ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Me yasa? Musulmai kada kenan. Shi yasa waɗanda suke rubutu suke karantawa a cikinmu gaba ɗaya 63% ne. Su ma sun yi rubutu ne da karantawa, amma da sun yi kadan guntu-guntun ilimi ne. Bai da tsawo. Yana cikin zuwa sha tura kayan shi, je ka nemi kuɗi. Me za ka yi da ilimi? Tare da ma ilimi, masu ilimin ba mu kuɗinmu muke duban su ba. Ba haka zai saura ba. Shi yasa bayan Allah, a canza tunani, a canza lissafi don a kare lafiya. Shi yasa malam na gaya mana, ya ce mana, fal alamul islami, in ka duba duniyar musulunci gaba ɗaya, in ji Turawa wai muna taimakon duniya 25%, kuma ƙarya ne, don mun fi su. Wai muna taimakon duniya 25%, su ma suke taimakon sauran, amma ƙarya ne, dama suke lissafin su. Ok, sun ba mu 25%, amma in ka je ka duba percentage taimakon musulmai da ke shiga cikin musulmai ɓangaren ilimi shine kasa. 4% kadai ke shiga cikin anin asusun ilimi, sauran duka a'a, wani wuri ne daban da bai da wani abin da ake samun ciki na amfani. Doko misali suna da ake yi. Suna ɗaya kan ayi a kare, da yayin shi, da kayan shi, da sabulan shi, da tukwanen shi, da shinkafan shi, da dabbobinsa da za a ci hal a kare, waɗanda ma ke saka-sakiya kenan, bashi da ake wuri ya fi daura aure ma gaba ɗaya. Me za a fite ciki? An ci, an wase, an ba da sabulu ya kare. Shi yasa tunaninta duka kullum ta je wurin suna ta iya ta bayar, kuma ba ta aikin komi. Shi yasa ya kamata ta kashe gida da yunwa. Kuɗin da aka bata ta yi sai ta rage, ta kuma fidda wanda za ta aje domin sunan gashi nan. Don mu mun ki sa ciki gare mu, nan ciki, nan ciki, nan, kowane gida akwai ciki. Shi yasa kowane gida kuma ta je suna. Shi yasa kuɗin kuma na zai fito wurinmu ne. Shi yasa in mutane 1000 ne suka je wurin sunan, kowa ya yi bashin sandan sabulu 10 cedi, mutum 1000, kuɗi nawa aka kashe? Kuma kullum ana suna. Ba ran da za ta tashi ba suna. Ashe wannan na nuna mana cewa muna kashe kuɗi inda bai kamata a kashe ba. Amma ka je ka iske makaranta ana bin shi bashi. Yanzu misali makaranta wurina, muna haddan Kur'ani, suna boko, suna larabci.
Amma ka iska wasu mutanen da ake bin su bashi akwai tausayi, dukansu kowa na use motan kansa. Amma ana bin shi bashi first term, second term, third term ma bai tara ba, balle kuma balle biya. Amma yana use mota, kullum motan shi ya sa ma motan mai 50 Ghana, wannan karanci kenan. Don baka sa ban ka bai komowa. Yanzu 50 Ghana ma bai baka 2 gallons da kyar. Shi yasa sai ya sa ya te ya zo, amma kuɗin da ake biyansa, ake bin shi domin dan sannan a bai zuwa. Kullum ya muku way dodge. Sai kaga wasu da suka yi kamar sun musulunta ko sun fito kasan Turai, su yaransu kowane rana mai shi na so ya magana da yaro. Da ka ba mai shi zai yi magana kuma sai ya tambaye shi, na ka kai? Jiya ka ce kana sura kaza, yau kana na? To karanta min sura kaza. Amma shi oho, in ka ga ya zo ya damu shi ce ka yaro na ya rame, condemn, yaron ka dabba ne. Shanu ne kake son ya yi kato a yanka ci? Abin da ya dame shi kenan. In ya zo suka yada ya bukutu ce kai wanga term ga da yaro na correct ne fa. Bai san kaman ayyuka da yaron ke yi a jikin sannan dole ya shanye masa jiki. Man talaba al'ula sahira layali, wanda ke neman ɗaukaka shi ya hana kansa barci, ya tashi dare da yaran da manyan kowa. Amma kwana kamar mushe bai baka daman ci gaba, shi dai baka daman koma baya. To shi sa ya kamata al'umma su canza don su samu abin da ake buƙata. Shi sa wannan 4% da na yi bayani a kai, haka Doktor Raghib Sarjani yake magana, ya ce ya kamata tun daga manyan Saudi Arabia har zuwa kasace da ke anin kula da musulunci su gano kamar muddin kuɗin da ake ba ilimi bai da yawa, to shakka babu ilimi kuma ya saura kasa kasa kanan ba zai ci gaba ba. North Korea 50 years da ya wuce suna zuwa Egypt ne su zo su nemi abinci su ci. Amma yau Egyptians ke neman su je wurin nan. Me yasa? Lokacin da Egypt ba ta wasa da karatu, ba ta wasa da ilimi, lokacin ita ke shugaban duniya. Hatta dan Europe in ya samu visa zai zo Egypt, kamar yau ka samu visa ne za ka America. Sai da aka samu miyagun shugabanni da su suka zo, sai suka mai da sarauta sarauta irin na Fir'auna, daga waƙa sai jin daɗi, sai suka rage ainihin kuɗin da ake kashewa a wurin ilimi, sai suka kara kuɗin da ake kashewa a wurin ainihin ababen banza irin wake-wake da wasan ƙwallon kafa, suka sa kuɗi wurin da yawa, suka kwaso kuɗi da ke wurin ilimi. Shi kenan sai ilimi ya zube. Yanzu manyan malamai suka fara fita domin ya karantar ba abinci, suka fara barin kasan Egypt domin in bai bar gari ba, in bai karantarwa an kama shi a kulle. Kuma kuɗin da ya kamata a bashi an tattara duka an ba karuwa. Ka duba misali in za a yi Miss Ghana ko Miss Mala'ika, a mala'iku sun same ku, ku ga irin kudade da suke barnatawa a wurin. Wani harkan ilimi za a yi a sa shi? Ba shi. Ka dubi kuɗaɗen Ghana da ake ci, ake ci, ba aka taba ji wai an doki kuɗin an ba wani Minister of Education ne aka ci. A dama bai kai wurin. In ka ji ya ci kuɗi duka ta wurin ball ne. In ka ci ya ji kuɗi duka wurin kaza ne. Inda bai kai mu ko ina wurin kuɗaɗen ke yawo. To haka Larabawan mu, inda kuɗaɗen bai ɗaukaka mu wurin suke yawo. To kai ka individual, kaka bar kuɗaɗen ka ya irin wannan yawon banza. Ya kamata ka bar kudadenka ya dawo inda za ka ci umfani, ba umfanin karan kanka ba, umfanin yaranka, umfanin jikoki, umfanin tabakunni, har ka bar duniya, lamarinka bai bar duniya ba don kai ka taimaka aka yi wannan ilimi. Amma ba ka ba, duk inda ka sa kuɗi, ran da ka mutu ya kare, ka shiga cikin in ba san su ba. Allah ya kiyaye kowa da in ba san ba, domin za ka je ka samu abin da baka gan shi ba gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. To nan zan kare magana na da wannan magana, matasa ku kula. Akwai waɗanda suke iya karatu amma jahilai ne. Mai yasa? Don karatu da suka iya yin nan, su karan kansu ba su karanta abin da zai umfanance su. Suna karanta ababa da don gadama. Shi sa kullum ya rige tashi za shi ya sai Graphic don ya ji labari, in ya zo bai zai yi magana. Kai aikin banza kai. Na farko ka bata kuɗi na sayan Graphic.
Na biyu kuma ka bata lokaci wurin karanta shi don ƙarya ne zalla, bai da asali. Na uku, yanzu aka zo kuma ka yi gadama da ba amfani. Allah kuma ce mana wala tujadilu, kada ku yi gadama tsakaninmu da ku illa billati hiya ahsan, shi gadaman da zai kawo muku amfani. Amma kaga matasa bai su yi zafi sosai suna gadama Real Madrid ne, Messi da Chelsea, wani ya fi wani, kai su biyun nan wa kafi? Ba abin da ka samu ciki. Ashe wannan bashi da ababa da kai bai taimaka maka ba. Shi yasa Allah ya baka ilimin ne don ka karanci abin da zai amfanance ka. Yaran kan nan da ke zuwa school, wannan na agriculture, wannan na science, wannan na kaza, kai ka iya karanta wannan, to littattafan su nan doki kana karantawa. In sun dawo daga school ka ce aha, na labari kaza in an ce cikin biology mai ake nufi da shi? Ka taimaka ma kanka don kai maka waye, ka kuma taimaka ma yaronka. Wannan shine ilimi mai kyau. Amma a BBC, ka ga mutum ya ji BBC ya sa kunnin shi ya ji karshe ya ce ba network, ya je can ya murda ya yi kaza, karshe me ya fita ciki? Babanka kakanka ya ji BBC shekaru da yawa duka karya ne, ba abin da ya samu ciki. Ashe kai kuma ya kamata ka gano. To bala'in zamaninmu shine wan telefon shi ke kashe mu gaba ɗaya. Shi yasa ba mai ilimi ba jahili, da wanda bai iya karantawa ba da wanda ya iya karantawa, dukkansu kowa ya bar batun karatu. Wanne in ya rige shiga YouTube, in kaga ya kulle to data ya kare ne. In ya buɗe nan don kana kare wani da ka kare duban shi ba ce maka wassalam, shaga an kuma kawo sabo. In batun macizai kake duba, sai ka gan ka macizi mai kafa uku, sai ka ce to bari duban kuma. Kana cikin duba kan ka kare shi a kama macizi mai kai biyu. Ka fara kenan baka bari, ga bata kuɗi ga bata lokaci kuma an tambaye ka. Wani saura duban wannan har sallah ya wuce shi, ya saura duban wannan har ma abin da zai iya umfanar da shi karan kansa ya wuce shi. Wani cikin duban haka har ya yi tafiya ya je fada rami, wani cikin duban haka har ya je buga mota, har mota ya buga shi. Mai yake faruwa ne? Yanzu aka gashi nan aje an kakashe shi kenan, bari mu yi sallah a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da kaga kowa ya haka zai fita kenan shi kunna. Waɗanda ma suka yi ƙoƙari suka kashe kenan. In ya je zai yi kwana da shi da shi ne, yana tashi kwana kuma no kap shi daga. Me ya daga? Fono. Shi da farko abin da zai fara gaida shi, shi ko ne farko abin da ya ban kwana da shi. Yaushe za ka ci gaba da wannan? A lokacin da waɗanda ke manya-manyan phone su nan, je cikin kamfanin ka gani phone da suka riƙa da shi duka banci duya ne. Smartphone musu damu da shi ba. Yana alfahari phone na 10,000 sai ka fita mai ciki. To shi sa bayan Allah nan ne za mu sayar da wannan zance na yau, da lokaci ya kai mu hansa tambayu a kira sallah kuma in ya so mu yi sallah. Da fatan alkhairi zuwa ga kowa. Allah ya mana albarka, ya sa yaranmu da mu da su duka mu zama masu karatu, kuma mu yi karatun da zai umfanar da mu har mu je kiyama mu samu yardan Ubangijin Allah madaukacin sarki. Hadha wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh, ga tambayar farko, wai gaddama ne ake yi kan kasa, misali kamar zangon munga kasa ne ake gaddama kai, kasa na musulmai da anna. To amma she wasu musulmai suna damuwa kamar da a bar ma annan in dai da su develop shi ne, da su yi shi wani abu kamar school ne ko hospital. Amma musulmai su ba dama, an bar su da su bar shi haka nan ne, bai wani amfani. Sa'annan na biyu tambaya ya ce kishin mace yana da limit shi, akwai inda ya kamata ta saya, yaya ya kamata ta yi kishi? Tambayan mu kenan, Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ومن والاه. Mai tambaya yana tambaya ya ce kasa ne ke kwance a unguwa, wannan unguwan kuma mafi yawan mutane da ke wurin musulmai ne, amma akwai arna kuma kadan. She saɓani ya zo kan kasan, musulmai wai nasu ne, arna kuma wai nasu ne.
To she wasu musulmin suna ra'ayin a bar ma arna, sabida sun ga alama kaman arnan suna son su rayar da kasan ne. Shin wannan yayi ko me ainihin fatawa a kai? Abin da za mu fada, Allah shine masani. Da farko, ya kamata mu duka mu san kaman kasa na Allah ne, mutane kuma na Allah ne. Allah bai bambanta kafiri da ainihin musulmi ba a wurin zaman kasa. Kaman da ruwa ke sokowa daga sama, Allah bai bambanta, bai ce wannan na arne ne, wannan na kafiri ba ne, a'a, wannan na musulmi ne, a'a, yana saukar ma kowa. Allah ya ce mana a cikin Suratul Rahman, ya ce, "Wal arda wada'aha lil anam." Ya ce, kasan ga da kuke gani gaba diya, na aje ta ne ma mutane, arnansu, musulmansu, munafukansu, masoyansu, muddin mutane ne, to kasa namu ne. Da mu da su duka ke da kasan. Ba wan namu ne, ba wan na wani ne, a'a. Domin akan iya yin unguwa, she a bar kasa for development. To kan nan unguwa la Allah lokacin da ake bayarwa an ce musulmai ku aka ba. Kamar da ya gudana cikin tarihi da na ji ko haka ne, asalin Madina mazaunan Nima ne da Mamobi, aka ce to ku dawo nan ga da wurin ya yi tsakiyar gari, she sa nan ga Madina she ya koma mazaunanmu ne, mu aka ce mu zauna. Ashe mu musulmai mu kenan waɗanda aka nufe mu da wannan. To amma she arnan ba su bar mu kada mun zauna ba, she suka zo muka yi zaman tare, har suna samun wurare masu girma, har suna samun daraja mai yawa. To she ga wani filin ya bullo da kansa, ba namu ba ne, ba nasu ba ne, amma tun da mu aka ce mu zauna nan, mun iya mu ce namu ne tun wannan dewa. To yanzu da mu da su muka zauna, unguwa unguwa ta kai inda ta kai, su suna son su yi abu a kai, mu ma muna son mu yi abu a kai. She saɓani ya zo da gadame-gadame da kace na ce. Yanzu menene mafi alkhairi? Malamai suka ce mana mafi alkhairi shine a zo a yi baje kolin zama, me ake son kasan a yi da shi? In dai abin nan umfanin mutane ne, ba umfanin wani bangare ba ne, to waɗanda za su yi umfanin mutane, kasan ya zama nasu. Amma waɗanda za su yi umfanin mu mu kadai, domin bangaren mu ta addinin mu ko bangaren can ta addinin su, malamai suka ce a'a, ta da shi daga wuri. Wannan ya gudana misali kasan nan na Abuja, lokacin da aka gina ta, an ɗau alkawali ba za a bar kasa a ba wani ba. Wane ce musulmi ni ke da shi, kamar da fada ke arewa, sa'an nan waɗanda su ce mu ke da anin kudu, kamar da saɓani ke wuri. Shaka ce wannan kasa ya zamo neutral, kasa ne za a sa shugabanni da manya. Shi yasa ba son masallaci, ba son coci. Abuja da abin da aka fara kenan. Shi yasa da gini ya yi gini, asali waɗanda za su zauna wurin Kirista ne kuma da musulmai. Bai yi ko musulmi ya zauna wuri ba buta. To yanzu shi aka dace a ware kasa daya a ba musulmai, a ware kasa daya a ba Kirista. Shi aka yi. Ina tuni a lokacin, in ban manta ba, Shehu Olusegun Obasanjo shi ke kan sarauta. Da masallaci aka ce ga filinsu, tun ba ce za a yi kwabo ba, su fikas ya kai wurin, an fara tone-tone. Daga can wurin Kirista yanzu suka fara gadama, suwa za su yi, Roman Catholic ne ko dai a su mu SDA, shi zama musu fada. Mu namu an fara yi, har Obasanjo ba da taimakon $1 million aka sa cikin masallacin Abuja. A lokacin ka ba masallaci ba ne kamar da yau ma haka. Tashe wannan na nuna mana in dai kasa ta kwanta, she ya zamo daya ba iya a rabe ta, to lokacin ya kamata umfanin shi zamo umfanin mu duka, kada zamo umfanin ni kadai. Kan misali an gina sukuru, wannan sukuru kamar Umar bin Khattab, masha Allah, arna na wuri suna zo sukuru. Kaga wannan umfanin mu duka ne. Yanzu haka yara arna da ke zuwa inda muke gina makarantar mu, akwai wasu yara wurin tica, yaransa na zuwa wuri, Hausan bakin su ka ce tare da su ake sallah. Shi yasa sai ababen addini ma sun samu gwargwado daga wuri. In aka tafi da su haka za a iya a samu nasara. To shi yasa kan wannan kasa don a raba gadama, wanda zai develop wurin ya zama umfanin mutane, to a bar ma waɗannan mutane, don dama al'arda wada'aha lil anam, Allah ya aje ta ne ma mutane.
Amma wanda zai claim nawa ne don shi ya ci amfani da ke ciki, wannan kasa bai dace zamo nashi ba, don al'umma ke da wannan kasa. Wannan Allah shi ne masani, wallahu ta'ala a'lam. Tambaya na biyu, ya ce kishi na mata a ina ya kamata a fara, ina ya kamata a kare? Shin ana yin shi ne har a shiga hauka, ko dai a'a ba za a yi shi ne shiga hauka? Iyayenmu mata, Allah ya jubulce su da kishi tun kan kakansu, ummanmu, matan Annabi Adam, Annabi Ibrahim, uban annabawa, matansa da aka ce mata Sarah, ba Sara ba ne, suna ce Sara kamar da kuke ji sunanta Sarah. Wannan ita ne mace da ta soma nuna kishi a duniya, shi Allah kuma ya supportinta. Wani irin support ya yi? Ita ta ga mijinta ya yi girma ba yaro, don agolanta bauyanta da aka bata kyauta, wani sarki ya bata kyauta, sabida kariya da Allah ya kare matan annabi. Da sarkin ya so ya more da ita ne, Allah ya kiya. In ya kusa da ita duka she ga kaman bala'i ne. She ya fito yana fada da anin sojojinsa, ku ba ku kamin mutum ba, wata aljanna kuka kamin kuka ce mutum. Kuma yana son ya more don kyawunta, amma Allah ya kiya Dauda ya shiga gidan ba annabi. Annabin Allah kuma na waje. To she sa yana ga kaman in bar ta ma ta te kurum ba tare da na bar farin ciki ya shiga cikin zuciyanta ba, ta ta min bala'i. Ya ji tsoronta tun zai yi, har lokacin da ya ce bai yi ma yana tsoronta. She sa daga nan she ya doko wata bauya yariya ya bata kyauta. Wannan yariyan ana ce mata Hajara. Inda ya doke ta ya bata, to ita wannan bauyan da Annabi Ibrahim da matansa Sarah sai suka yi tafiya. Da suka kai inda za su kai bayan sun bar kasan Iraki, me zai faru? Da Sarah ta dubi mijinta ba haifuwa ba yaro, kuma tana fahimtar kamar rashin haihuwan ni ne, har bawan Allah gana kai sa karewa. She ta doki anin bauyantan nan Hajara ta ba Annabi Ibrahim. Ta ce, na baka ita kyauta kamar da aka bani ita kyauta. Kuma cikin ilimin addininmu na jiya, har ma lokacin su manzon Allah, akwai daman namiji in kana da bauya kai amfani da ta kamar da kake amfani da matanka. Shikenan, shi annabin Allah abin da aka bashi ya shiga morewa da ita. Can tun ba yi kobo ba, she ga ciki ya turo, Annabi Ismail kenan. To da wannan ciki ya taso, she matan Sarah, she kishi ya shige ta. Ita ta nemi mijinta ya samu diya, amma she tana tambayan kanta, me yasa ni ma mace ni ba ni Allah ya ba ba, bauya na ya ba? Alhali ita ta dauki bauyan Allah ta ba mijinta. Nan she abin ya zamo abin damuwa. Ta wannan kishi da ya zo mata, she ta an yi kwana da ta tashi da safe bayan an haifi Annabi Ismail, she ta ce ma annabin Allah Ibrahim, ban son in gan anin Hajara da anin danta Annabi Ismail, ban so. Ka nisantar da ta gabari na. Shi Allah ya support. Shi yasa da shi mai kwana, shi Allah ya nuna masa, doke su da Hajara da dan nata Annabi Ismail, ka kai su zuwa ga biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Za su bar kasan Falastin kenan, don sun bar Babil a Iraq, suka zo wannan kasa suka zauna a Falastin. Yanzu kuma Allah ya ce dansa da ya samu bayan ya samu shekara 100 da wani abun nan, yanzu zai ji daɗi yana ga yaron shi. Allah ya doki yaron nan da umman nan da ta fi yaron duka je aje su inda ba kowa. In ya je kuma ya aje su, ya komo wurin uwar gida da ba ta da kowa. Hey, Allah ne ya iya yi. Shi yasa Allah ya yabi Annabi Ibrahim, ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Annabi Ibrahim ya kai kololuwan daraja na mutane har ya fita bangaren mutane. Duk abin da muka yi masa na jarabta ya cika, bai fail ba. Shi yasa Allah da kansa ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, ya ce fa atammahunna. Na ga ciki wannan Annabi Ibrahim ya doke su da ya je kai wurin ya aje su, yana kai kuma bai yi magana ba, don ba ba shi daman magana ba. Ya aje su kusa da Kaba. Wannan kasan ba itace, desert ne, desert kuma mai duwatsu wanda yake bakake. To irin desert mai zafi kenan, mai iya kashi kenan. Asalin desert ma ba tuddai ma zafi ne, hallaka ne. Ku tambi iyayenmu Malikawa da iyayenmu a mai sunan shi a Niger, sun ba ku labari. Mu da nan ba mu experience wannan ba. Shi yasa in desert ya dace da tudu, to akwai zafi sosai.
She ga wuri ko busasshen wuri, babu itace, babu wani lankwasa, she bar su wurin. Ashe inda ya bar su nan, Allah ya ce bar su kusa da wurin mai gidansa yake, Ka'aba. Za shi kuma ba abinci, ruwa kadan ya saura, don abincin da ya doko da shi da su da suke zuwa shi suke ta ci. Kun san mace mai jego, shi yasa ya bar su za su ba abinci. Ya kama hanya za sha dai fara hawan tudu, she ta kira shi, ya kai mijina, ila man takiluna, wa ka zo ka bar mu da shi nan? Bai tanka ta ba, yana tafiya ko juyawa bai yi ba. Inda ya nisa ya kusa anin kai yanzu in ya sauka bai ganin su kuma she juya. Inda ya juya she Sara, Hajara ta tambaye shi, Allahu amaraka bi hada? Shin Allah shi ya ce kai mana haka? She ya ce haka, eh, da kansa. She bauyan Allah ta ce, idan la yudayyuna Allah. Inda Allah ya ce kai mana haka, to Allah ba zai manta da mu ba. Shi kenan shi Annabi Ibrahim ya wuce. Kaga wannan kishi ta yi, amma lokacin da mijin ya dawo bata ainihin yi masa wani rigima kuma ba. Ta zauna da shi irin zaman da dama suke yi na alheri. Amma inda matan zamani ne, to tun da ita bata haifu ba, yanzu ko da kai da ita ne, to ta fara zagin ka kenan, kamar kai kai mutumin nan. To wannan zagi da zai zo bayan shi, in ka je ka ziyarce su ta zage ka, in ka ɗauki phone ka kira su ta zage ka, to wannan wauta kenan, hauka ne, ta wuce gona da iri. Wuce gona da iri kuma yana sa Allah ya hushi da ka, don ka wuce hududallah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. In ka wuce ka ƙetare haddin Allah kuma ka zalunci kanka. Ta yi kishin ban son ina ganin su, tana da haƙƙi. Allah ya ce na yi maki wannan. Amma in miji ya zo a zauna lafiya ki ce ba ki yadda, to wannan ki da Ubangijin Allah ba za ku dace ba. Wallahu ta'ala alam. Shi sa iyayenmu, kishi yana da kyau, Allah ya baku, domin wannan kishi yana sa mu ma mu ja birki a wurin yi wasu ababa. To amma in ya wuce gona da iri, sha abin ya zamo fada da tangarda, to she kwanciyar hankali da ake so ta ba za a same shi kuma ba. In wannan kuma ya rige zo, to an yi feluwa. Shi yasa iyaye ku tabbatar kamar ba wani abin da namiji ya yi na ya kara mata biyu ko uku ko hudu, wallahi shaida umarnin Allah. Shi yasa in kina fada da shi, ki yi shi yana da limit. Amma kika wuce, to lokacin fadan bai zamo na namijin ba, fadan ya zamo tsakaninki da Allah, ba za ki iya shi ba. Shi yasa za ki wahala. Wallahu ta'ala alam. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mai tambaya na tambaya, ya ce ya zauna da matansa har sun zo sun zamo kamar yaya da kani, bai ganin sha'awanta kuma. Shin yana da dama ya nemo fake sha'awa ya sa cikin sha'awansu? Ma'anan fake sha'awa daga nan shine je nemo porno, wani sexy films, wasu ababa kan romantic zai so ya doki ya anin kiki soyayyansa don ya iya hau Arafa ya more. Shin akwai dama haka? A'a. Abin da ya kamata ku sani ne, mutum lokacin da yake rayuwa yana iya samun kansa cikin wasu lissafi da tunani, she ya zo kai mata ma da kake tare da ta she maka kamar wani itace ne. Wannan bai nuna sha'awanka ne abin nan, hankalin nan ne ya buga, ba ta wurin yake kuma ba. To tunda ya fidda da kansa daga wurin, ya yar wani wuri, to yanzu ya kamata kai da ki, tunda zaman lafiya na nan, akwai soyayya, ana tafiya, ba ainihin dole ne in ana zama mace da namiji dole ne ya kamata a hau juna ba. A'a. Asali shi an yi shi ne don ya zama abin da zai zama matari. In ya taso maka, to dama kana da mata. Taman bai taso ba, shi kenan, shi ka ci gaba da zama ana maka tuwo kana ci kurum. Kana duban yara da dama kuka tun haifa, ana fira ana dariya. Domin shi wannan nan Allah ya ce ya zo da shi ne don ya tare maka sha'awa da fitinan zamani. To shi sa in dai Allah ya sa yanzu ba hankalinka daga wurin, ka sa wasu ababa gaba, to shi kenan. Kamar irin Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Imamu Malik ya yi fama da Imamu Shafi'i ya yi aure ya kiya. Ya ce ban da haja, ban tashin ga wani sha'awa wani. Ya ce a ba shi ba, ka cika ka zama mutum. Inda Imam Malik ya masa mai, shi ya ce mai Imam Malik, to ni ne da ba daki ba kuɗi ba komar, daga nan zan yi aure. Ya ce to inda wanga ne matsala, yanzu ka gaya mini, she mu gaya ma Allah ya kawo wannan.
Malamai kenan fa, Maliki kenan da Shafi'i. Lokacin akwai Auza'i, Al-Layth, afwan, ba Auza'i ba, Al-Layth, Imam Laythi, shi mai na kasan Misra ne, Egypt. Amma cikinsu shi ne mai kuɗi, biloniya ne, kuma malami ne. Imam Malik ya ce ba wanda nake tsoron iliminsa kai Imam Laifi, domin shi iliminsa ga kuɗi ga ilimi ga yi kuma don Allah. Ya taba gan wani gida ya ba shi sha'awa, ya ce wanga gida ina sai na iya yi nazari sosai. She ya tambi mai gidan, kana sayarwa? Ya ce dama na yi talla na gaji. She ce na saya. Inda ya saya ya ba shi duk abin da yake so. Can she ya gani wani abu cikin gidan, kayan mai gida ne. She ya doke ce a gidanka nan ka bar abu kaza cike. Ce bai kare ba, ai gidan ba wai ban so ba ne na sayar, masuwa ne. She ce masuwa yasa ka sayar? Ya ce to shi dai shi kenan, ni ba zan fidda mutum cikin gida a lokacin da yake masuwa ni in je in shiga ciki don in yi walwala ba, shi yasa kuma cikin gidanka. Shi ya ce kudinka na ci. Ya ce da gidan da kuɗin duka naka ne. Laifi kenan. Shi yasa da ya zo Makka, ya zo Madina afwan, shi da Ali Imamu Malik farko suka du suka yi tabargaza bisa kan ilimi. Inda za shi, shi Imam Malik ya doki dabinon Madina ya ba shi da yawa. Inda shi ma ya kai Masar, she ya kidaye adadin dabinon nan da dunkulinsu da yawansu, she ya yi irin shi zinariya zinariya, she aika ka kama Imamu Malik. Kudi kenan, haka ake yin su. Me ya faru yasa na zo da wannan? Ran nan bayan sun gama, she ga wani matsala na gadama ilimi tsakanin Laifi da anin Malik. Don Laifi ya yi fatawa daban, sheji Imam Malik kuma ya yi wani fatawa, she zana masa lata. Inda latan ya kai wuri she kara kuɗi. To da kuɗin ya zo fada, ya dace Imam Shafi na zo ne ce to kaga addu'an neman kuɗin nan gashi nan Allah ya bari ya fito wurin Laifi, shi yasa duk kai auren da shi. Yana kare daura aure, an shigar da matansa, ya shiga da ta bai kai bakwai ba, sai ya zo wurin malam Imam Malik ya tambaye shi wani kalima. Inda malam ya ce ina ganin kaza ne, ya ce ban son ka ce kana gani, ina son su zamo ilimi. Sai Imam Malik ya ce wannan ɓangaren luga ne, linguistic ne, ni ya fi ƙarfi na, ɓangaren fikihu nike da shi. Sai ce tun da ya fi ƙarfin ka to zan yi tafiya, za ni neman ilimi. Ya tashi da shi fa ko ya je ga ma matan shi. Imam Malik ya ce je ka sallame ta. Ya ce ina tsoro kada in je in wurin sallamanta sha'awanta ya hana ni tafiyan nan. Kaji ko? Shi yasa su sun ajiye sha'awa wani abu ne nafila, ba su mai da shi dole kamar irin namu ba, kamar da matanmu ke yi, tun da su biyu ne ya kamata in ka shiga nan ka yi, in ka zo nan ka yi, ka zama rago. Ba shi ba ne. Kai ka shiga kai kwana biyu ka fita ma ba ka yi ba. Ubangijin Allah ke wannan ba laifi ba ne, ba hana ka ba, amma in ta nemi ka yi mata babu laifi, amma ba ta nemi ba shiru. To wannan shi na abin da ke nan. Shi yasa mu yi haƙuri da kayan da ke nan na zamani, su suna halakar da mu sosai. Kayan da ake yi yanzu, ku gafarce ni, an yi gaban namiji ana sayarwa mashin ne, mace na zo ta saya. Aka yi gaban mace, namiji na zo ya saya. Waɗanda duka ciwo ne, hallaka ne. Allah ya ce famani bitaga wara a zalika fa ulaika humul aduna. Shi yasa yi rayuwar nan normal, in sha'awan ka ya tashi ka more, in bai tashi ba fita shane shi, domin ka ci gaba da ƙarfi da kake da shi. Wallahu ta'ala alam.
Amma Sheikh, ina zuwa. In shi ne bai sha'awanta, ita tana ta biyo shi ai.
A dama ai mata ku ji maganar shi, ya ce shi ne bai sha'awa. To ita fa asali ai ba yi namiji shi kullum ya tabi ba, amma mata akwai wasu, ku gafarce ni, shegu ne su, sun mai da kansu sarakai, in kai baka zo ba ta zuwa, su ma suna nan. To shi sa in dai irin wannan ne ba ta zuwa, oho, ka ci gaba da zamanka, wannan babu laifi. Amma in dai har matanka ta ce zo, ko da ka sa tayi ka ta da lore za ka, ta ce zo ka more, dole ne ya kamata ka zo ka biya mata buƙata. Don dawowanka ka bar aiki ka zo ka girgiza ta a gadonka nan ya fi aikin nan da za ka je a wurin Allah lada kuma da daraja. Wannan shi na abin da ke na, wallahu ta'ala alam.
Sheikh, sai Imam na lafiya nan da Alhaji Bibi addu'a wanzina masallaci na.
A bayan Allah da zuna tambaye liman bai fito ba, aka ce bai jin daɗi. To ya kamata mu yi masa addu'a, babanmu ne, limaminmu ne, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Mu duka nan masu ciwo ne, ana lalaba wani daga mai kai, mai kafa, mai kugu, mai hanji, mai kaza, har ma wasu mamorewan ma ba su iya, duka dangin ciwo ne. To Allah ba kowa lafiya.
Allah ba kowa lafiya, masu ciwon kowa Allah ya ba mu duka lafiya. Allahumma rabban nas azhib al-ba'sa ishfi Allahumma anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadir saqama. Allahumma rabban nas azhib al-ba'sa ishfi Allahumma anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadir saqama. Tahurun la ba'sa insha Allah, tahurun ya imam la ba'sa insha Allah, tahurun ya imam la ba'sa insha Allah. Allah ya bashi lafiya, ya ba mu duka lafiya. Na biyu, a masallacin nan da ke nan ba wani Balarabe ke ginawa ba, ku yasu yasunku no ke taimako. Cikin wayanda ke taimako da kuɗi mai yawa, babanmu Alhaji Lilo gashi ya shigo. To tunda Allah ya sa yana nan, shi mu masa addu'a Allah ya kara ma arzikinsa albarka. Don abin yayi albarka, Allah ya kara. Abin yayi albarka, Allah ya kara. Bayan shi kuma shugaba ne cikin kabilansa, Allah ya taimaka masa da shugabancinsa har ya kare lafiya a duniyansa. Muna rokan Allah da shi da waɗanda ke taimakon addini a ko'ina, Allah ya dogara su. Umar ya yi addu'a ya ce, Allah muna rokanka, duk wanda ka bashi zai ba Allah duka, Allah kullum ka bashi. To Allah muna musu addu'a kullum ka basu. Allah kullum ka basu, Allah kullum ka basu. Amma wanda ka basu basu ba addini, Allah kaka basu. Ku ce amin. Allah in ka basu basu ba addini, Allah kaka basu, don za su hallaka da wannan. In dai ba addini ya ci ba, kiyamanka ba zai yi kyau ba. Kuma kuɗi an yi ne don a ci, tun da baka ci shi nan ba ka ci shi nan. To shi yasa cin shi wurin banza, Allah kiyaye kowa. Allah ba abin da zai iya mallaka kuma ya iya juya shi har ya shiga cikin yardan Allah. Waɗanda kuma suke da kanana, masu ba da 1 cedi, masu ba da 2 cedi, waɗanda ma ba su da shi suna sayawa ne, a doki itace a bayar, a haza gwangwani a je a doko siminti. Allah saka masu dukansu, Allah biya bukatun kowa. Wayanda suke da asalin wannan matsayin su ne Alhaji Jagadu, wanda dama na asali yana can kiyama. Allah ya sa ya je lafiya, Allah sa can ya fi masa nan. Sa'annan ya kuma bar Jagadawan kuma da yawa. To Ubangijin Allah muna rokanka, su Jagadawa da suka saura, kai masu kuma Oh, Dagadawa ne.
Dagadawa ne, Sheikh.
To shikenan, Dagadawan kuma Allah kai musu albarka, ka sa su kare lafiya. Allah ka sa su kare lafiya. Dan muka sai da zancen mu na yau, Ubangijin Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma ba abu aka yi kyau haka, sai dai kwamiti sun sa hannu kuma sun zama mutane. In ka ga